Babbar alamar rashin yin nasarar Amurka da haramtaccen ƙasar Isra'ila a cikin yaƙin danniya da zalunci da suka kakaba ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran shine canja manufofin da suka yi na yaƙi bayan kwashe sati 3 ana yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaƙi uku a cikin ɗaya. Har yanzu muna mashigin Hormuz. Kwanaki 3 da suka wuce an ji mahaukacin kare ya nanata ba ɗaya ba ba biyu ba, yana faɗar cewa sai sun buɗe mashigin Hormuz, sai sun ƙwace mashigin Hormuz. Daga baya aka ji yana ma mutane surutu irin na wanda yake gafalalle, cewa wai za su raba shugabancin mashigin Hormuz da shi da Ayatollahs, wato da shi da Iraniyawa kenan, za su raba shugabancin mashigin Hormuz. Jiya ma aka ji shi yana cewa Iraniyawa sun zo wurina suna rawar jiki akan wai in yadda a yi sulhu, har sun bani babbar kyauta. Yau aka ji shi yana cewa wai sun bashi manya-manyan dankara dankaran jiragen ruwa shaƙe da mai guda takwas. Da suka je kuma suka yi wasu maganganu, suka dawo suka ce sun tuba, sun tuba, bari mu ƙara maka guda biyu. Wai sun ba su jiragen ruwa a tankokin da ke ɗaukar mai guda 10 kenan. Yana ta dai surutun da ke nuna yanzu gaba ɗaya ƙwaƙwalwar mahaukacin kare da jagororin da suke jagorantar yaƙin nan ta ƙare ne game da abin da ya shafi matsalar mashigin Hormuz. Kai ka ce tun asali mashigin Hormuz ne ya kawo su, bayan fara fada da suka yi da tunanin za su rushe gwamnatin Iran, su haddasa rikici, su tarwatsa ƙasar, su mai da ita ƙasa biyar, su kawar da gwamnatin musulunci, su aza liberaliyawa waɗanda za su dinga baɗala a ƙasar da sunan demokuraɗiyya, ana auren jinsi, ana lalata, ana shan giya. Da suka kasa yin wannan, suka kasa samun tsaron da ƙasar, shine yanzu saboda baya son a gano yaƙi ya ci su, sai ya ƙare da damuwar mutane da maganan mashigin Hormuz, mashigin Hormuz, mashigin Hormuz, za mu anshe mashigin Hormuz, idan ba a yarjejeniya ba za mu zo da sojoji. To wannan alama ce ta rukushi, domin shi yaƙi kafin a yi ana shata manufofi. To duk manufofin da suka shata biyar ba su cin musu ba. A tsakiyar yaƙi sun ƙirƙiro da sabuwar manufar da yaƙin ne ya haddasa matsalar, ba saboda matsalar aka fara yaƙin ba. Me ke nunawa? Rukushi, asara, komawa baya, nadama, ɗimuwa, rashin sanin mafita dangane da wannan yaƙin. Shi yasa yanzu za a ji suna ta magana za mu zo da sojoji, za mu shiga Iran, za mu kawo kaza kaza, suna cika baki, domin dama babu abin da suka iya a duniya irin yaƙin cika baki. Tambaya, za ku zo da sojoji a Iran, ta ina za ku bi ku shiga Iran? Ta ruwa? Bayan ruwan yana hannun Iran. Ta ƙasa? Bayan sojojinku suna cikin hotels hotels ɗin ƙasashen Larabawa kwance, sun gudu, barikokinsu duk an tayi da barikoki. Ta ina? Ta sama za a sa sojoji su dinga faɗowa daga manyan jirage suna sauka da lema, bayan sojojin Jamhuriyar Musulunci ta Iran suna kallon su? Zassauki kawai huhu da lemomin kawai za a yi su faɗo duk su fashe a saman tsibiran da suke son su anshi. Hatta magana invading Iran da yake ba a san ta inda zai zo ya invading Iran ba, saboda ta ko ina an riga an yi overwhelming din, saboda tun asalin fara fada Iran ta bi duk barikokin da ke ƙasashen Larabawa kusa da Jamhuriyar Musulunci Iran aka gama da su. Yanzu dai ba komai bane irin sumbatu na wanda yaƙi ya ci. Idan ko ya kuskura ko boot ɗaya na sojan Amurka ya taka tsibiri ɗaya daga cikin tsibiran Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to maraba da zuwan yaƙi mai dogon zango, wanda idan aka fara shi ba a san ranar gama shi ba. Kuma wannan tsibirin zai zamo injimin markaɗe da za a dinga zura sojojin Amurka ana markaɗewa. In aka zura 3,000 aka markaɗe, a zura wasu a markaɗe, a zura wasu a markaɗe, har sai yawan su ya lunka sojojin Vietnam. Da haka suka fara a Vietnam da soja 4,000, 5,000 suka je, sai ga an kashe musu soja 50,000. To Vietnam sai ta zama wasan yara a mashigin Hormuz da izinin Allah. Kuma Allah ne ya faɗa kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.